Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fi mayar da hankali ne ga matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya. Duk da matakai da ake cewa ana ɗauka don samar da tsaro, ana ci gaba da samun matsalar satar mutane domin kuɗin fansa a wasu sassan ƙasar, ciki har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. A cikin wannan wata na Janairu, wasu masu garkuwa da mutane suka shiga wata anguwa a Abuja ɗin, inda suka sace kimanin mutane 10. Sun kashe kimanin uku daga ciki domin matsa lamba ga iyalan sauran waɗanda suke hannu a kan su biya miliyoyin kuɗi na fansa. Lamarin dai ya haifar da babbar fargaba da ɓacin rai a tsakanin mazauna babban birnin, inda wasu ke rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta suna cewa rayuwarsu tana cikin haɗari. Shin wani tasiri biyan kuɗin fansa ke da shi wajen ƙaruwar wannan matsala? Mun tattauna da masanin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Getso.